Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruki Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zainab, tashi ki je ga abban ku can ki gaishe shi don yanzu zai wuce gidan ƙaninsa. Babu musu ta tashi cikin nutsuwa da hijabi a jikinta, da sallama ta shiga falon. Tana shiga ta nemi guri ta zauna sannan ta sunkuya ta gaida shi. Cikin kulawa ya amsa yana jin daɗin ganin ta. Bata jima ba ta miƙe ta fice a ɗakin cikin matsananciyar kunya. Hamid da kansa ya kai Abban gidan Alhaji Isiyaku. Alhaji Isiyaku ƙanin Abba ne, babansu ɗaya, a gidansa Sadiya take zaune a Kano. Ya ji daɗin ganin Hamid domin Abban ya sanar da dukkan makusantansa halin da ake ciki. Sai wajen ƙarfe 9 na dare Hamid ya dawo gida. Kusan raba dare suka yi shi da Baba da Umma suna hira. Tun Zainab na jiyo hirarsu har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai wajen 3 dare suka tashi, kowa ya ɗaura alwala sannan suka nufi ɗakunansu. Washe gari Zainab ita ta haɗa musu kunun tsamiya da ƙosai. Da yake duka abubuwan karyawa babu abin da Hamid ke so irin kunu da ƙosai. A falo dukkaninsu suka zauna suna karyawa, jikin Zainab duk a mace. Ba ta son suna haɗa ido da Hamid. Umma da Abba sun ji daɗin hakan da Zainab ta yi. Dan a da suna hira sosai da Hamid, idan ya so wasa har guje-guje suke yi. Amma a yanzu sai hakan ya ƙara mata nutsuwa da hankali. Wajen 12 Hamid ya je ya ɗauko Abba daga gidan Kawu Isiyaku, sannan suka biyo gida suka ɗauki Baba suka tafi gidan su Hamida. Abba ya ji daɗin zuwan su ya rasa inda zai ajiye su. Momi da ta ga da Hamid aka zo ta je ta cewa Hamida ta zo ta gaida su, don a yanzu babu wanda take son ya auri Hamida irin Hamid. Cikin shigar mutunci ta shigo falon ta gaida su sannan ta tashi ta koma ɗaki. Sai a lokacin Abba yake shaida musu mutuwar auren Hamida, dukkaninsu sun jajanta masa. Baban Hamid ya kalli Abban Hamida da Abban Sadiya ya ce, Alhaji, da za mu yi haƙuri da abubuwan da suka faru da sai Hamid ya maida matarsa ɗakinta kafin a ɗaura aurensa da Zainab. Ina ga hakan zai fi, tunda ba mutuncinmu ba ne a ce tana yawon aure. Abban Sadiya ya murmushi ya ce, "I gaskiya kan Alhaji hakan zai fi. Allah ya tabbatar da alheri." Abban Sadiya ya yi murmushi ya ce, gaskiya kam hakan zai fi. Allah ya tabbatar da alheri. Tun da suka fara maganar ran Abban Hamida ya mugun ɓaci, ya kalle su ya ce, Alhaji ku yi haƙuri, ba wai na ƙi taku ba ne, amma wallahi wallahi babu kafara ba za a kuma ƙulla wannan auren ba. A lokacin baya na umarci Hamid a matsayinsa na yaron shagona da ya auri ‘yata. Bai nuna min ɓacin ransa ba ya amince. A yanzu ina da iko ni ma a kan Hamid don ina jin sa kamar ɗana na cikina. Don haka babu maganar aure tsakaninsu, tun yana yaro ƙanƙani aka saka masa damuwar mata a kansa. Haɗa mata fiye da ɗaya ai sai ƙaddara, don haka Hamid ba shi da wata mata sai Zainab. Hamid da yake zaune ya sauke nauyin ajiyar zuciya don ko kaɗan a yanzu baya jin son Hamida cikin ransa. Ya daɗe yana roƙon Allah ya cire masa santa kuma ya amsa. Dukkaninsu ba haka suka so ba amma hakan suka haƙura, sun ci sun sha sannan suka koma gida. Abba ya yi ta godiya. Bayan sun tafi Momi har kuka ce wai Abba bai kyauta mata ba. Abba ya yi mamakin kalaman ran shi a ɓace ya kalle ta ya ce, haba Hajiya Talatu, yanzu da kanki za ki nemi Hamid ya maida Hamida? To ki sani in dai ina da rai wallahi Hamid ya gama auren Hamida. Ko kin manta irin ƙarairayin da ta yi mana? Yanzu da na amince da maganganunta da na ji kunya duk duniya ban da iyayena babu wanda ya min halaccin da mahaifiyarsa ta yi min. Idan ina raye ba zan bari iyalan Safiya su shiga matsala ba, don haka mu yi mata addu'ar samun miji na gari. Sa'annan mu taya ta da addu'a Allah ya shirye ta. Amin kawai Momi ta ce zuciyarta na tsananin ƙuna. A ɗaki kuwa Hamid na jin duk abin da su Momi suka ce. A ɗaki kuwa Hamida na jin duk abin da su Momi suka ce, kuka ta ci sosai don yanzu take son Hamid. Domin a lokacin baya ba son su take ba, ta aure shi ne domin umarnin mahaifinta tare da zigar Jabir. Dalilin da ya sa Jabir ya ce ta auri Hamid sabida zai fi samun ‘yancin haɗuwa da ita. Sosai take jin sonsa cikin ranta, ta san ya yi mata nisan da ba za ta kamo shi ba. Amma yanzu burinta ta nemi gafararsa, idan ya yafe mata, ta san ranar za ta yi bacci mai daɗi. Alwala ta ɗauro ta tada kabbarar sallah tana yi tana kuka, haka ta idar da sallah zuciya na ƙuna. Bayan Zulai da Jummai sun koma gida suka gamu da Tijarar Dini. Dan yana tsaye yana jiran dawowarsu, ai kuwa ya fara zazzaga musu ruwan bala'i. Sannan ya ce ya ba su sati 2 su tattara nasu ya nasu Yana buƙatar gidansa, zai fara noma. Sosai abin ya ba su mamaki don sun san gidan ba nashi ba ne ba. Kuma tun da Modibo ya rasu Kawu Noma ya ce su dawo gidansa saboda nan ba nasa ba ne, amma suka ƙi. Haka suka zauna a jiki a sanyaye babu mai kula kowa. Wajen magariba jikin Zulai ya tsananta, sai amai take, jikin kamar wuta. Jummai sai sannu take mata, duk ta ɗashe ta yi fari sal kamar zabiya. Tun a daren Jummai ke kiran Jabir ta faɗa masa dadiransa babu lafiya, amma bai ɗauka ba. Haka ta kwashe ta ta kai ta kemis ɗin Dauda. Magungunan malaria ya haɗa mata sannan ya karɓi 'yan kuɗaɗensa. Jabir yana gida yana binciken wasu hujjoji da zai tunkari banki da shi, amma abin da ya tsorata shi wata takarda. Takardar na ɗauke da saka hannun Mama da manaja. Jabir tuni kansa ya fara juyawa don ya san ta ƙare mishi. Ya tabbatar ko naira ba zai samu ba a gadon mahaifiyar tasa, sabida maƙudan kuɗin da ta ara a banki. Ga shi 'yan kwangilar da ta saka kuɗin sun duk kwangilar da ta saka kuɗin sun narke, ya tabbatar sai banki ta bi su bashi. Jabir ya fara haɗa kayansa cikin sauri a wani ɗan ƙaramin akwati, ya ɗauki ATM ɗin Momi ya fice daga gidan. Ko mai gadi bai yi wa sallama ba ya tafi. Ya tafi GT Bank ya nufa ya saka card ɗin a mashin, bai jima ba ya ga saƙo a kan screen ɗin mashin ɗin. An rubuta account ɗin an yi blocking nashi. Jiri ya kuma ji yana neman kwashe shi don ya tabbatar bankin ne suka rufe. Ba shawara ya kama hanyar komawa gida zuciya babu daɗi. Bai fi minti 10 da shiga ba sai ga ma'aikatan banki sun zo. Dillalai waɗanda za su yi wa kadarar Hajiya gwanjo. Jabir yana ji yana gani aka ba shi notice na sati 2, sannan banki ta ƙwace duk wata kadara, babu abin da suka bar wa Jabir. Washe gari Jummai ta ɗauki Zulai suka tafi asibitin local government. Likitan ya tura ta lab aka yi mata gwaje-gwaje sannan aka ba wa Jummai ta dawo gurin likitan. A bakin ofishin ta riƙo hannun Zulai suka shiga ciki, likitan ya kalli Jummai yana murmushi ya ce, "Iya, ina taya ku murna, wannan yarinyar tana ɗauke da ciki na tsawon wata 2." Daga Jummai har Zulai sai da hanjin cikin su ya kaɗa. Jummai ta dubi likita ta ce, "Likita, kana nufin ciki na haihuwa wanda ake haifar ɗa?" Likita ya yi murmushi sannan ya ce, "To da akwai cikin da ba na haihuwa ba? Don Allah ku fice don akwai wasu a waje za su shigo." Jiki a saɓule suka fice. Tun da suka fito Jummai ke dallawa Zulai harara. Allah Allah take su koma gida don ta ci mata mutunci. Ai kuwa suna shiga gida ta jawo Zulai ta fara duka tana kuka. "Kin cuce ni Zulai, tsakanina da ke Allah ya isa, muguwa azzaluma. Ki rasa abin da za ki saka min da shi sai cikin shege. Wallahi kar ki kuma duka na. Ai duk abin da na zama ke ce sila, a kullum burinki na samo kuɗi na kawo miki. Wallahi kika kuma saka hannu a jikina sai na kai ki ga hukuma." Jummai ta saki kuka mai sauti tana jin haushin maganganun Zulai. Rai a ɓace ta ce mata, "To wallahi sai an zubar da wannan shegen cikin. Dan ba zan wayi gari ina ganin ki da shi ba." He he he, a haye nanaye, ai wallahi inna sai kin goya jikanki a baya. Dan ba zan zubar da wannan cikin ba, kuma kin ci kuɗin ubansa, kin ci tsire da kaza. Dan haka kuma sai kin rama mana. Dan ba za mu ci da ƙatuwa a banza ba. Zulai ta faɗa tana jijjiga jiki, ita kuwa Jummai maganganun 'yar ɗiyar ya tada mata hankali. A ce yanzu 'yarta ce ke mata waɗannan maganganun. Haka suka yi ta ɗauki ba daɗi, tana faɗa ita ma tana yi. Daga ƙarshe Jummai ta saka kuka ta shige bukkarta. Washe gari Dini ya zo sa aka cire masa wata ƙaramar katangar da ke rufa buk. Washe gari Dini ya zo aka cire masa wata ƙaramar katangar da ke rufa bukkar ta su Zulai asiri. Ai kuwa Dini ya sha zagi a wurin Jummai, haka mutane suka taru suna kallon ta. Zulai jiki babu ƙwari tana zaune tana amai ta baki ta hanci. Jummai na aikin aika mata da zagi kamar babu gobe. Sai da Abban Sadiya da Kawu Isiyaku suka tabbatar da maganar auren sannan ya koma Sokoto. Kafin Abban Sadiya ya koma Sokoto, duk ɓangarorin biyu sun shiga shirye-shiryen biki har da Abban Hamida. Hamida kuwa abin duniya ya dame ta, tana zaune ta haɗa kai da gwiwa. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da ta ji an yi, abin ya bata mamaki don tunda ta dawo gida babu wani sakin fuska tsakaninta da su Momi. Balle a kai da sun zo ɗakinta don kowa ya ba ta da ita. Da yake Jabir ya karɓe wayarta kuma Abba bai siya mata wata ba. Da Salama Hafsa ta shigo ɗakin fuskar ta fal da mamaki, ita ma Hamida mamakin ganin Hafsan ɗin ta. A bakin gado Hafsa ta zauna har lokacin idonta akan Hamida sannan ta ce, "Ƙawata, haka kika zama? Kai amma Jabir baya kyautawa. Ya kuma ƙarin haƙuri." Da yake Hafsat unguwarsu ɗaya da Jabir, asali ma ta dalilinta suka haɗu da Hamida.
Kuma ta san rasuwar mama da ƙwace komai na banki da aka yi. Hamida ta yi murmushin takaici, a tunaninta Hafsa ta samu labarin zubar cikinta. A taƙaice ta ce, wa kuma ya rasu? Hafsa ta ɗan yamutsa fuska sannan ta ce, surukarki mana, ko kina nufin baki san labarin mutuwar ba ne? Tuni Hamida ta hau sallalami tana roƙar ma mama rahamar Ubangiji. Shiru suka zauna babu mai cewa komai, can Hafsa ta kuma matsowa kusa da Hamida ta ce, ƙawata, ya makomar aurenku ne? Aure ya mutu? Aure ya mutu. Hamida ta kuma ba ta takaitacciyar amsa don yanzu ta tsana Hafsa saboda ita ce sanadin lalacewar rayuwarta. Hafsa ta kuma kallon Hamida ta ce, ta yaya hakan ya kasance ƙawa? Cikin hassala Hamida ta kalli Hafsa idanunta na zub da ruwa ta ce, da Allah Hafsa ki fita harkata. Ni yanzu ba na cikin layin da kike ciki, kin cutar da ni, kin saka rayuwata a matsala. Da haka ina roƙonki ki bar ni haka, yanzu ba na cikin irin wannan rayuwar. Hafsa ta kalli Hamida ita ma cikin tsiwa ta ce, oh, lallai, dama haka rayuwa take, har ke za ki goranta min, to ki sani yanzu na ɗaura ƙawance da duniya, kuma ita ma tana maraba da ni don ta kare miki. Dan ta kare miki shine za tashi ki fita mana daga gida, kar ki sa raina ya ɓaci na miki rashin mutunci. Ki sani babu ni babu ki har abada, muguwa. Hafsa ta tashi ta fice zuciya na ƙuna, duk hayaniyar su Mommy tana jin su. Ta bar su ne kawai don ta ga gudun ruwansu. Ko lura da Mommy Hafsa ba ta yi ba ta fice fu. Mommy ta yi murmushin takaici ta shige ɗakin Hamida. A zaune ta same ta tana aikin kuka, sai lokacin ta lura da irin ramar da ta kuma yi. Rarrashin da ta yi tare da mata nasiha. A Sokoto, Dr. Abubakar likitan da ya kula da Abba ya nuna yana ƙaunar Sadiya da aure, da yake yanzu asibitin suke zuwa duk gidan. Bai taɓa aure ba, shekararsa 35, kuma shi ma ɗan Kano ne. Mahaifiyarsa 'yar Sokoto. Ai kuwa Abba ya ji daɗi sosai, don Dr. Abubakar yana da nutsuwa. Babu ɓata lokaci aka kai kuɗin aure da 'yan kunji-kunji. Aka tsaida bikin daidai da na Hamid, ita ma Kano za a kawo ta. Don yanzu haka ya gina asibitinsa a unguwar Hotoro. Sosai Sadiya da Abubakar suke ƙaunar juna kamar za su cinye kansu. Firdausa an maida ta makaranta mai tsada, ita ma ta faso gari. A ɓangaren Hamid da Zainab kuwa ƙauna da soyayya mai zurfi ta shiga tsakaninsu. Duk da suna ɓoyewa ba sa nunawa a gaban iyayen nasu. Amma kusan wuni suke suna hira a WhatsApp. Amma Umma da Baba duk sun gano su. Bayan wata 4, Abban Sadiya ya gina wa Baban Hamid gida na gani na faɗa, kusa-kusa suke da juna. Dan katanga ɗaya ce, gate ne kawai ya raba. Saura sati ɗaya biki, Ammi da Hajiya Turai suka tafi Dubai, duk wani irin kayan lefe an haɗa na bugawa a jarida. Hatta cokali iri ɗaya aka yi wa Zainab da Sadiya, set ɗin gado biyu ne, kujeru ma su ma kowanne set biyu. Hatta labule a can aka siyo masu kyau. A ranar da su Ammi suka tafi Dubai, Sadiya da Zainab su ma suka taho Kano. Dan a can za a yi bikin a huta gaba ɗaya tunda duk a Kanon za su zauna. Kwanan su 4 suka dawo Najeriya, a Abuja jirgin su ya sauka. Washe gari suka isa Kano ɗauke da kayan amare. A gidan su Hamid suka sauka, Umma ta rasa inda za ta saka su. Zainab kuwa sai kunya take ji ta ƙi sakewa. Washe gari aka ɗauko kayan daga airport, gidan amaren aka nufa da shi. Hamid da kansa ya nemi masu decoration. A cikin kwana 3 suka shirya gidan Zainab da na Sadiya. Har yanzu su Ammi suna Kano da yake a gidan Kawu Isiyaku za a yi hidimar bikin Sadiya. Ammi da Umma tare da Hajiya Turai suka je gidan su Hamida, Momi ita ma ta rasa inda za ta saka su. Hamida ta fito ta gaida su jikinta a sanyaye, har lokacin babu wani manemi balle a kai ga maganar aure. To da yake ba fita take ba kuma bata daɗe da gama idda ba, dan yanzu ita ma ba ta wani son auren don ta rasa miji tuntuni. Tun daga Nijar Umma ta sa wata ƙawarta Maman Zainab ta nemo mata wadda ta iya shirya amare. Ai kuwa matar ta ƙware wajen gyara, ta gyara amare ciki da waje. Dama Sadiya fara ce, ai kuwa farinta ya kuma fitowa ta yi kyau abinta. Zainab kuwa kalarta ta baƙaƙe ta kuma fitowa ta yi kyau sosai. Ba sa fita ko'ina, suna ɗaki su biyu. Iyakaci su ci su kwanta, ai dole fata ta yi luwai. Tun da 'yar Nijar ta fara tsuma su aka hana Zainab zuwa inda Hamid yake. Tana son ganin masoyinta amma ina, an fi ƙarfinta. Matar yayan Ammi ita ma ta yi musu haɗi na musamman daga Sokoto. Amare sun haɗu, jiran ranar biki kawai suke yi. Saura kwana 2 biki, gida ya ɗauki jama'a baki ɗaya. Daga Zamfara, Sokoto da sauran garuruwa. Hamid ya rame sosai don rashin ganin Zainab ba ƙaramin illa ne a rayuwarsa ba.
Sai yanzu ya tabbatar yana ƙaunarta. Hamida kuwa da ta ji labarin bikin kuka ta dinga yi don 'yan gidan nasu ba su faɗa mata ba sai da aka kawo aibi. Shi ma gani ta da yawa akan tebul ɗin ɗakin Abba. Da yake yanzu ita take share ɗakuna da girki. Ranar ta ci kuka don soyayyar Hamid sabuwa ta dawo mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.